Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin cigaban littafin nan na Ƙarshen Makirci. Amma kafin mu ci gaba, masu sauraro, muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Kana ku danna mana liking da comment. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen Makirci kashi na uku. Dr. Fadila tana zaune a falonta tana kallon tashar Arewa. Tea take sha kamar kullum da ta saba. Leggings ne a jikinta baki da blue ɗin vest, sumarta ta ɗaure da ribbon. Ta sanya hula mai raga-raga. Da alama tana jin daɗin wannan yanayin da take ciki. Wayar ta ce ta ɗauki ruri da hanzari ta duba ta ga Amin ta ce ke kiranta. Jiki a sanye ta ɗauka tare da yin sallama. Amin ta amsa tare da cewa, "Yanzu Fadila, saboda mun yi miki faɗa shine kika kama hanya kika koma Abuja ba tare da kin sanar da mu ba? Sannan kika tuka kanki ba tare da direba ba. Yanzu babu dama a yi miki faɗa sai ki ɗauki fushi ki nuna cewa mu ba mu isa da ke ba ko?" Ami, ba haka bane wallahi. Ji na hankali ya dawo Abuja shi ya sanya kawai na tafi. Ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Ki riƙe haƙurinki, ba na son jinsa. Kuma faɗa ba za mu fasa miki shi ba. Gwara ki nuna mana kin isa da kanki tunda ba zaman mu kike yi ba. Zaman kanki kike yi a Abuja, uwa uba, uba ba kwaɓa, kaka ba kwaɓa. Kuma wallahi ki ji tsoron Allah, duk abin da ke aikatawa in mu ba mu gani ba, Allah na kallon ki. Fadila ta fashe da kuka, "Ami, yanzu zargina kuke yi kenan? Wallahi Allah ban taɓa aikata saɓon Allah ba. Bana kula maza, ku yarda da ni. Aure in lokacin sa yayi zan yi, kuma ina ƙoƙarin kare martabar gidanmu a duk inda nake. Ni ba zargin ki muke yi ba. Kawai ku ƴaƴan yanzu mun haife ku ne amma ba mu haifi halinku ba. Ke kaɗai kike rayuwa a nan ba tare da mu ba, kuma kina cikakkiyar baliga. Tunda kika je ƙasar waje kika yi karatun nan gaba ɗaya kika sauya hali. Dalilin da yasa kenan nace Alhaji kar ya ƙara fitar da wani yaro waje yayi karatu. Abdul ya yi naci na hana, tunda naki karatun ya zame mana darasi. Kuma tunda mun bi ki alalama kin ƙi ji, to za mu yi miki biki da tsiya. Mun ce ki aure Fahad, kin kunna masa rashin mutunci, gashi ya ce ya fasa. Fadila, rayuwa ba za ta yi miki haka ba. Ba tare da kin yi aure ba. Shekarunki 28 ba wasa ba. Ga kanwarki Kausar cikin na biyu gare ta. Don haka ki yi tunani, kuma ina miki addu'a Allah ya shirye ki ki gane gaskiya." Sai ƙit ta kashewar ba tare da ta jira me za ta ce ba. Fadila ta dafe kanta tare da rusa kuka mai cin rai. Iyayena ba su yarda ni ba, to su waye za su yarda da ni? Ta ture kofin tea ɗin gefe, duniyar ta yi mata zafi, ta faɗa kogon tunani. Ami, ke ce kika haife ni, amma kin kasa fahimta ta. Auren nan ni bana son sa yanzu, in lokacin yi na yayi da kaina zan kawo miji. Tana ta zance ita kaɗai sai wayar ta kuma ƙara ringing. Ta duba ta ga ƙaninta ne Abdul. Ta ɗauka cikin dashewar murya. Abdul ya ce, "Anti Fadila, duk na ji faɗan da Ami ta miki yanzu, don Allah kar ki sanya damuwa a ranki. Ki ta addu'a Allah, insha Allah, Allah zai fidda miki miji na gari. Duk wannan pressure da suke ƙara miki ba shine zai sa ki ba." "Tom my bro, ya zan yi? Ka san dole dole ne mu yi haƙuri da iyayenmu akan duk abin da za su yi mana. Soyayya ce ta sa haka. Kaman addu'a Allah ya shiga cikin lamarina." "Insha Allah zan maki. Ai wallahi Anti Fadi, duk Anti Kausar ce munafuka, ita ce ke ƙara zuga Ami dan ta ga ta yi sauran auren shine take wannan iskancin. Ita kuma Ami ta ƙara zuga Abba. Kai bro, bana son haka. Kuma ai Kausar yayarka ce, kar ka sake kiranta da kalmar munafuka. Babu yadda za a yi Kausar ta zuga Ami, kawai dai wannan ce tawa kaddarar." "Anti Fadi kenan. Ke dai kawai kina kare kanwarki ne saboda kina son ta, amma wallahi ita ce ke haɗa miki tuku a wurin Ami. Tunda ta samu wannan ciki na biyu take wani iya yi iyayyakun munafurcinta. Abdul, za mu yi faɗa fa yanzu, ka daina aibata min yar uwa." "Afwan my aunty, kawai ke na lura baki san ana faɗar gaskiya. To ba ma wannan ba. Wai kina da labarin mijin ƙawarki Farida ya rasu?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tace cikin kiɗima, "Da gaske? Yaushe?" "Baki da labari ashe. Ɗazun gidansa na Kano ya gobara da shi a ciki. Duk wutar ta lashe su, har an nuna jana'izar sama a TV. Duk mun kalla. Na ɗauka ma Ami za ta gaya miki, ashe ta manta garin masifa. Ya salam. Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa. Farida na san tana cikin tashin hankali shi yasa bata kira ni ba. Allah sarki Imran, san ban da labarin kasantuwar nayi busy yau. Bro, ka san yau nayi wani kasada fa. Allah dai ya tsare ni." Jikinsa na tsuma saboda shegen son labari ya ce, "Amin ya rabi. Mai anti, bani labari in sha." "Amin ya rabi, mai anti, bani labari na sha." Nan ta kwashe komai ta gaya masa sosai, ya mamakin jarumtarta. "Lallai my sis, kin yi namijin ƙoƙari. Ko ni ba zan iya haka ba, amma fa kar ki yarda ki gaya wasu Ami dan zaki sha faɗa." Ina zan faɗa masu? Insha Allah zan zo ranar Talata da sassafe. Ranar addu'a ukun Imran zan koma da yamma, amma ta jirgi zan shigo. Ka san kuwa bro, ban taɓa haɗuwa da Imran ɗin nan ba saboda muna yawan samun saɓani in naje gidanta. Ko lokacin bikin su ka san ina ƙasar Indiya, bana nan aka yi. Eh, haka ne kuwa, na tuna lokacin. Kuma ai kin san businessman ne, baya zama. Shi yasa ai kawar taki take baza iskancin ta kullum cikin yawo a mota. Abdul, bana son gulma. Ni.
Ni zan kwanta saboda ina buƙatar hutu, na gaji sosai. Anti Fadi kenan. Ina son baki labari sai ki wani gwasale ni. To ni dai dan Allah 200K nake so ki bani, zan siya wani abu. Na yi wa Abba magana wai na cike kashe kuɗi, ba zai bani ba. Ok, zan tura ma 250K ta account ɗinka zuwa gobe in Allah ya kai mu. Thanks, my auntie, good night. Ki ta kashe wayar ba tare da ta ce komai ba saboda ta gundura da hirarsa. Oh Abdul, baka gajiya da surutu. Zancen da ta faɗa kenan a zuciyarta, sai ta miƙe ta wuce bedroom tana hamma. Washe gari, bayan sallar asbahi, gari ya soma haske, Imran na kwance kamar yadda yake ajiya. Mai zama da shi Khalil ya shiga toilet ɗin ɗakin don ya yi alwala ya yi sallah. Imran ya soma buɗe idonsa a hankali da suka yi masa nauyi. Wani zabura ya tashi zaune, duk irin raunukan da ke jikinsa bai ji zafi ba. Sai bincike ɗin da ke hannunsa ya dafe kunnuwansa da hannu biyu tare da sakin wani gigitaccen ƙara. A guje Khalil ya fito ya same shi a tsare akan kafarsa yana waige-waige. Yana ganin Khalil ya je ya shaƙe shi da ƙyar. Khalil ya ƙwaci kansa yana fidda numfashi da ƙyar. Imran ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita a guje kamar doki yana ihu. Duk ya tada mutanen asibitin. Ma'aikatan masu kula da asibiti su kawai su bakwai suka biyo shi a baya. Har sai da ya cimma gate ɗin asibitin kafin ya tsaya saboda ya same shi a rufe. Sai ya shiga ƙoƙarin kama gate ɗin yana son ya haura ya dira. A haka security ɗin suka cin masa. Ya juyo yana kallon su yana huci, ya shaƙo ɗaya daga cikin su. Nan suka soma zuba dambe, duk ya ji masa ciwo. Da ƙyar cikin dabara suka danne shi tare da ya ɗaure masa ƙafa da hannu da igiya. Wani ya zo da gado suka ɗaura shi a kai suka maida shi ɗakinsa. Nurse ta kira wayar da Fadila. A gigice ta jiro daga kan gadonta, after dress kawai ta ɗaura sama rigar bacci. Ta yana gyalenta a kanta. Ta shiga mota a 60 ta ƙaraso ɓangaren asibitin. Ɗakin Imran da ta nufa cikin sauri. Bakin gadon ta isa ta tsaya tana kallon shi kuma yana ta mutsu-mutsu. Kamshinta ne da ke hancinsa sai ya samu kansa da lumshe ido, ya kuma buɗe su tare da karkato kansa gare ta ya tsira mata ido. Ita ma ta buɗe manyan idanunta suna kallon juna ido cikin ido tana nazartar yanayin da yake ciki. Ta minti 2 suna a haka, daga bisani sai ta yi breaking kallon ta ta shiga duba raunin jikinsa da ke fitar da jini. "Sa'a, ba ni kayan dressing, komai da komai zaki haɗo min, sannan da allurar bacci," ta ce a nutse. Cikin hanzari na Sa'a ta fita ta haɗo kayan ta kawo mata. Minti 20 ta ɗauka tare da yi masa dressing ciwukan da ke jikinsa. Imran yana ta kallon ta, ƙifta ido kawai yake yi. Dr. Fadila ta ɗago kai suka ƙara haɗa ido, sai ta tamke fuska ta kawar da idonta. "Khalil, zo ka kama min shi na yi masa allura." Cikin natsuwa Khalil ya matso ya karkata shi, sai ya fara mutsu-mutsu ya soma kuka kamar ƙaramin yaro. Allura ta tsira masa ta baya, Imran ya saki kuka sosai har da shashsheka cike da shagwaɓa. Abin ya ba masu nurses Sa'a dariya. Fadila ta juyo ta kalle su, nan take suka kumshe dariyar. Sosai take nazarin su a ranta ta ce, "Da alama ka samu matsala a kwakwalwarka, amma bari in bincika tukunna in gasgata. Sa'a, ku shirya min komai a ɗakin bincike, zan duba shi by 1 p.m. insha Allah," ta faɗa a bayyane. "To anti," Sa'a ta furta cike da girmamawa. Imran tun yana iya kallon ta har ya so maganin dishi-dishi yana limshe ido. Kafe shi ta da ido, ita ma fuskar ta ɗauke da murmushi. Shi ma sai ya maida mata murmushi tare da rufe idonsa. Barci mai nauyi ya ɗauke shi, fuskarsa cike da annuri. "Bari na je gida, ku tabbatar da kuna kulawa da shi, kuma ku bar shi a ɗaure, kar ku kwance shi, sai na dawo." "To, a dawo lafiya," suka haɗa bakin su gaba ɗaya. Tana fita ta nufi inda ta yi fakin motarta, tana ƙoƙarin buɗe ta shiga sai ga Dr. Bilal. Nan ya fakin gefenta, da sauri ya fito, ko rufe motar bai yi ba. Ya ci mata, ita kuma tana ƙoƙarin zama. Rike marfin motar ya ce, "Hajiya ta, barka da asuba, ke ce da sassafe haka? Hala an kawo emergency patient ne?" Ya jera mata tambaya gaba ɗaya kamar ɗan jarida. Fuska ɗaure ta kalle shi, "Lafiya lau, sannan kuma abin da yasa nake zama a cikin asibitin kenan don kula da patient. Malama, na son kana shiga hurumina da yawan tambaya." My doctor kenan. Ni tambaya na miki, ba bakar magana ba. Dr. Fadila, ina so ki sani duk cije-cijen ki, wallahi ina son ki, ba zan janye ƙuduri na akan ki ba. Wani murmushi ta tare da zabga masa harara. "Malam Bilal, kana ɓata min lokaci, sakar min marfin mota in tafi." "Ba zan saki ba sai na gama magana ta. An jima da ƙarfe 4 zan zo mu fita shan ice cream, daga nan kuma ina buƙatar lasar zumarki, hope ba damuwa." Wani kululun abu ta ji ta taso ya tsaya mata a makoshi. Fitowa ta a motar ta zabga masa mari. "In har ba za ka koyi iya magana ba, to ni kuma ba zan daina marin ka ba. Fasiki mara hankali. Ka sani ni na fi ƙarfin iskancinka, sannan zumata ba na irin ku shashashe ba ne ba. Za ka mutu baka lasa ba." Da fa yake da kuncin sai yana wani irin murmushi mai ma'anoni da yawa. Ya matsa sosai gab da ita suna jin numfashin juna. "Wannan shi ne karo na uku da kike sanya hannunki masu laushi kika mare ni. Har gobe ba zan ji haushinki ba saboda kina da abubuwan da nake so wanda dole ba zan iya ɗauke idona a kansu ba har sai na mallake su. Tun wuri ki cire girman kai na aure ki, in ba haka ba lallai kin kusa kawo ni gabar da zan kwata ta ƙarfi. Kuma ki sani ba za ki kuma ɗaukar hannu ki mare ni a karo na huɗu ba, don ina gab da yin maganin ki."
Hankaɗe shi da ƙarfi ya yi baya ya faɗi ƙasa. Ya jarumta na maza ya samu tsayuwa da ƙafarsa. Sai ta shiga mota tare da rufe ƙofar da ƙarfi tana huci. Haka ta tada mota ta wuce gida a guje kamar za ta tashi sama. Bin bayan mota ya da kallo yana murmushi, ya girgiza kai sai ya wuce wurin motarsa, ya rufe kana ya nufi cikin asibiti. Zai shiga reception kenan sai ya ci karo da Dr. Nazir. Ya ba shi hannu suka gaisa. Dr. Nazir ya ce, "Mutumina, me ya haɗa ka da 'yar rigimar can ne? Da ina hango ku kuma ka sha wani mari na uku." Rabu da ita. Takama ta kawai take yi da abu ɗaya, kuma da zarar na mallake shi ta tashi aiki. Dr. Nazir, na kasa cire kwaɗayina a kanta. A da na aure ta na aure ta a da na so na aure ta, amma yanzu saboda wulaƙancinta, in har na same ta zan maishe ta ƙwallo in buga ta son raina, sai na gasa mata kiɗa a hannu. Lallai abokina, ashe yaƙi bai ƙare ba. Ni tunda na sha mari sau ɗaya na kama kaina, dan na lura yarinyar nan ba ta ganin kowa da gashi kamar 'yar ƙwaya. Ai ina nan daram bisa ƙudurina. Ka san ka ta yi wa MD Aliyu, ta jiga ta shi a gabanmu. Tun daga ranar ya fita hanyarta. Kawai tana cin arzikin Director Adam ne, amma da tuni MD Aliyu ya saita mata hanya, ta bar asibitin nan. Ka manta da cewa babu likita mai ƙwazo da ilimi kamar ta? Duk ta fi mu matsayi da salary fa. Don haka ka bi a sannu, hatta director lallaɓa ta yake. Allah dai ya kyauta kawai. Ni bari na shiga Kaduna Ward. Akwai mara lafiyar da zan duba. Oke, ka fito lafiya. Sai kowanne ya kama gabansa. Dr. Fadila haka ta isa gida rai a ɓace. Zama ta bisa kushin, hawaye na zuba a idanta, wanda kullum ya zame mata jiki. Me yasa na tsani maza haka? Har gobe ba ni da hujjar zan ce ga abin da wani yaman na ɓatanci. Amma na tsani duk wanda zai zo min da kalmar so. Na tsani ɗan uwa na Fahad, hasali ma ji nake kamar na kashe shi, kuma babu wani laifi da ya yi min. Wai shin ni ba mace bace? Me yasa ba ni da feelings akan namiji? Na shiga uku na, shin waye ne zai gane matsalata? Mahaifiyata ta kasa fahimta ta da ƴan uwana. Yanzu shikenan haka zan ta rayuwa iyayena suna fushi da ni akan abin da ban da masaniya akan sa. Ya zan yi kuma waye zai taimake ni? Allah shine zai baki taimako. Wani ɓangare na zuciyarta ya bata amsa. Goge hawaye ta miƙe ta kunna kaset na karatun Alƙur'ani. Nan take ta ji jikinta ya ɗauki kakkarwa, sanyin kanta yana sara mata. Hawaye mai zafi ya soma kwaranya. Ƙwayar idonta ya sauya kala zuwa ja. Cikin sauri ta miƙe ta shiga bedroom ta faɗa gado. A hankali sanyin da take ji ya soma raguwa, kanta ya rage nauyi. Ƙira'ar Abdullahi Abba yana ratsa zuciyarta, ta samu natsuwa. Nan take barci mai nauyi ya gaba da ita, cike da mafarkai barkatai. Sai ƙarfe 1:15 ta farka, ta duba agogon da ke manne a bangon ɗakinta. Ta yi addu'a tashi daga bacci tare da kalmar shahada, sai ta tashi zaune. Ashe dai na yi barci sosai, ta ce a ranta. Cikin ta ya soma ƙugi, hakan yana ba ta tabbacin bata karya ba, ta kwanta. Ta soma tunanin abin da ya faru ɗazu, amma ta kasa tuno komai, ta manta. Tsaki ta ja ta miƙe ta faɗa toilet. Wanka ta tare da ɗauro alwala. Cikin ƙanƙanin lokaci ta shirya ta fito dining ta duba ta ga breakfast ɗinta da kuma lunch an aje mata. Ya na fuska ta ta zauna, kunun gyaɗa ta sha, sai ta ci jollof ɗin taliya na lunch kaɗan, sannan ta ɗaura da ruwan swan. Zama ta tana duba miss call ɗin wayarta, sai ta ga Kausar, Ami, Abba, Fahad, Abdul duk sun kira ta. Murmushi ta ta tuno da alƙawarin da ta yi ma Abdul jiya. Nan ta je ta yi masa transfer, sannan ta bi kowanne ta kira su suka gaisa. Ami a nan take sanar mata da mutuwar Imran, mijin Farida, wanda jiya ta manta bata sanar mata ba. Farida ta yi addu'a ta sanar mata za ta zo ranar addu'a uku, sai suka yi sallama. Har ta danna lambar Fahad sai kawai ta ji zuciyarta na harbawa wani iri, sai ta gimtse kiran ta fasa. Kiran Nurse ta yi Kiran Nurse ce ya shigo wayar da sauri Fadila ta ɗauka. Anti ya tashi sai kuka yake yana furzar da miyau tare da buga kansa a bango. Ya salam. Khalil ya riƙe shi, ga nan zuwa yanzu, sai ta gimtse kiran. Cikin minti 10 ta isa asibitin, da sauri ta wuce ɗakin Imran. Yana ganin ta ya shiru yana ajiyar zuciya tare da tsotsan leɓen bakinsa na ƙasa, yana nare da ido. Hararsa sai sannan ta soma magana. Me na kuka kuma? Ko so kake in ƙara maka wata allura ne? To wannan karan a baki zan maka in ka kuma kuka. Zaro ido ya waje can kuma sai ya fashe da dariya har da ƙyarƙyatawa. Ita ma dariya ya bata, sai ta juya ta kalli nurse. Sa'a ta ce, Da fatan kun fahimci matsalarsa ko? Da alama ya samu matsala a kwakwalwarsa. Duk yadda za ku fahimtar da shi ba zai taɓa gane maganar ku ba. Don haka yanzu zan je na yi masa gwaje-gwaje don ina son tabbatar da abin da nake zargi. Ke Nurse Sa'a, ki je gida ki huta, an jima sai ki zo night duty ko? Ke kuma Nurse Fati, kula da shi ya dawo hannunki, ba na son wasa. Sai duk suka amsa mata cikin girmamawa. Bayan sallar la'asar, Baba Habu ya zo asibitin da tambaya ya samu ɗakin da aka kwantar da Imran. Ya shiga a daidai lokacin da suke gyara masa kwanciya, sun dawo da shi daga ɗakin test. Dr. Fadila tana ganin Baba ta faɗaɗa murmushin fuskarta. Shi ma Baba cike da murmushi ya ce, "Likita, sannu da ƙoƙari, ya mai jikin?"
Jiki alhamdulillah ya farfaɗo tun asbahi, amma dai akwai 'yar ƙaramar matsala wanda insha Allah za mu yi ƙoƙarin magance shi. Matsalar me, 'yata? Baba ya tambaye ta a kiɗime. Yanzu dai akwai gwaje-gwaje da muka yi masa, mun yi hoton ƙwaƙwalwarsa tare da sanya shi a na'urar da zai nuna mana halin da ƙwaƙwalwarsa ke ciki. Result zai fito nan da kwana 3. Subhanallah, Allah ya bashi lafiya, wannan abu da yawa yake. Baba ya faɗa cike da tausayawa. Kar ka damu baba, insha Allah yana ƙarƙashin kulawata. Komai na yi muku fi sabilillahi. Yanzu ina so ka haƙura da zuwa sai ranar Laraba. In sakamakon ya fito sai ka zo ka je, saboda zirga-zirgar zai yi maka yawa. Wata kujera baba ya ja ya zauna ya ƙara furta komai ba, yana jinjina lamarin. Wannan bawan Allah ka ga rayuwa. Allah ya sa ka ci jarabawarka. Amin. Zancen da yake a zuci kenan tare da share guntun hawayen da ya zo masa. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu yi ba nake muku fatan alkhairi.